Assalamu alaikum 'yan Arewa Kwamfuta, a barkanku da safiya. A yau insha Allahu za mu kawo muku wani tsohon darasi, tunda ya kasance gaskiya an daɗe ana yin sa, amma yawanci mutane suna yin sa ba complete ba. Amma insha Allahu Arewa Kwamfuta ta kawo muku nata, kuma ta nuna muku yadda za ku yi ku yi gano wayar ku ainihin idan ainihin ɓarawo ya sace muku waya, ko ta ɓata, ko ta shiga silent a wani guri. Kada ka manta, kana AA Kiwon Hand Engineering Arewa Kwamfuta TV. Ga baƙon zuwa ciki, da Allah ya taimaka ya ɗan yi mana subscribing, da wanda kuma ya riga ya subscribing, to da Allah ya taimaka ya dinga mana comment ko liking. To insha Allah kai tsaye yau za mu koyar da ku yadda idan wayar ku ta ɓata a cikin al'umma, ko kuma an samu akasin ɓarawo ya sace maka wayarka, to insha Allah cikin gaugawa, cikin ɗan ƙaramin lokaci za ka gano ainihin inda koma ina wayarka ta shiga. Za mu shiga aikin kamar haka yanzu. Yanzu idan muka shiga aikin, za ka haska mun wayoyin nan gabaki ɗaya, ka ɗan matso kusa ka haska mun saboda a nuna mutane yadda za a yi. Idan muka duba da kyau, insha Allahu wannan wayoyina ne guda biyu. Ka ɗauka cewa wannan wayar ce aka sace mu ita, an sace mu ainihin wannan wayar Tecno. Ina so a ainihin gano wayata da wannan wayar ta abokina. Me ya kamata ka fara yi? Abu na farko da za ka fara yi, sai ka zo kai sauri, an sace maka wannan waya, sai ka sauri ka karɓi nan a wayar abokinka, ka zo gurin abokinka ya ara maka wayarsa, ya kasance amma ka yi signing ɗin Gmail a wayarka. Sai ka tafi Google kai tsaye, ka je ka rubuta Find My Device. Wani application ne da ake kiransa Find My Device kamar haka. In ka je ka ga downloading nasa, already ka ga na riga na downloading ɗinsa, sai in buɗe shi kamar haka. To me ya kamata in yi na farko? Sai in yi je in signing ɗin Gmail ɗina kamar haka. Idan ka je kai downloading ɗin shi a Play Store, kamar da na yi downloading ɗin na a Play Store, insha Allah kai kuma sai ka je kai install ɗin shi, inda already ka ga ya riga nuna mun open, na riga da na yi downloading ɗinsa. Ka kula da shi, za ka rubuta Google Find My Device, shi za ka ɗauko, saboda za ka gansu da yawa, ga su nan kala kala, amma kar ka ɗauko kowanne, ka ɗauko irin wannan. Sai ka zo ka taɓa shi haka kamar ka buɗe shi, nan ya gama. To me ya kamata za ka yi? A ciki za ga email ɗin abokinka na farko, sannan kai kuma ga inda aka rubuta maka a signing in as suggest. To ma'ana ana so kai signing kai wanda za a dinga taimaka maka kenan. Sai ka taɓa kamar haka, yana ga na taɓa shi. Sai ka ɗan bashi lokaci, sakamako zai baka inda za ka yi signing in email. To in dai baka wannan gurin, kai email ɗinka da aka sace ma shi za ka yi signing a ciki. Kamar misali zan yi signing ɗin email ɗina. Idan kuka duba gashi na yi signing ina rubuta email ina, je next, je next. Zai bani inda zan sa password. To password ɗin da yake nufi, yana nufin in sa password ɗin da aka na sa a cikin wayata na email ɗina. Sai sa password ɗin email ɗina, gashi haka na rubuta shi. Ka kula da kyau kaka ka rubuta ba daidai ba, sakamakon idan ka rubuta ba daidai ba zai nuna maka red light. Sai ka je signing kamar haka. To za ka tsaya da kyau ka duba, ka duba da kyau. In ka duba gashi ya nuna mun Tecno, in ka gani, ka gani, ka gashi ya nuna rubuta mun Tecno a WX3. In ka duba ga ta nan. To bari ka gani in gwada maka. In ka duba hakan zan gwada ma haka Tecno WX3, zan cire layuka na a ciki ainihi kamar haka. Ka ga ta, ga su, ga su gaba haka. Ka ɗauka cewa wannan wanda aka sace ita, kuma wannan waya ce da aka gano maka. To ga ta nan. Yanzu misali zan gwada ma ita, zan nuna maka za ka yi abin da na farko idan ka fara searching ka gano ta kamar haka. Abu na farko za ka fara, za ka ga inda aka rubuta maka ainihin sound. In kana so kai sauri ka gano cewar me kake so ka yi, kana so ka gano ta sound kake so ta fara, kana taɓa haka sai ka ɗan jira wani zuwa wani lokaci, za ka bar da wannan wayar taka kamar haka. Yanzu idan ka ji ga wayata ta gama ringing ba tare da na sa layi a ciki ba. In ka duba wannan waya gashi ba ainihin ko layi a ciki, babu komai a jiki. Gashi kaga ta fara ringing. Ina taɓawa kuma haka, ina haka ta daina. To wannan shine abin da zaka fara yi, tracking na farko kenan. Tracking na farko kenan da zaka fara yi. Yanzu ana ce na gaya maka cewa idan ka je kai signing in Gmail ɗinka kamar haka, in kai signing in Gmail ɗin kamar haka, na gaya maka cewa zaka fara tracking sound zaka fara yi, saboda ka gane a ina ma take, za ta fara making sound, za ta fara making sound. To akwai kuma abubuwa guda uku za a gani: akwai playing sound, akwai security device, akwai erasing device. To na farkon tracking da zaka fara, tunda tana faɗuwa a cikin mutane ne, to abin da ya kamata ka fara na farko shine na gaya maka zaka fara yi kamar hakan da na gaya maka.
Ka fara neman wayarka ta fara ringing, saboda shi za ka fara yi. An sace min waya, na karɓi lambar abokina, to abin da zan fara yi, zan fara sign in Gmail ɗina. Ina yin sign in Gmail ɗina, abin za ta kawo min ga location inda wayata take. Kun gan shi? Wannan inda wayata take kenan. To tunda na ga location ɗin, me zan fara yi in fara gano ta? Ba zan fara direct in fara playing ɗin, in fara kiranta. Ko da an cire layi, kun gani yanzu ai gashi layi ne a ciki, na cire shi, amma ina taɓa kamar haka, zan jira, zan kasa kunne in ji ina ne wayata za ta fara sound. Kun gani? Gashi, kun ga gashi, ba ma ta nuna haske ba ma, kawai ga ta fara sound. Kun ga gashi tana ta sound. Ina taɓawa haka a nan gurin za ta daina. Ina sake taɓawa haka nan gurin za ta kama sound. Kun ganta? Gashi, gashi, kuna gani? Kun ga ko haske bata nuna a screen ba, ba ta nuna ma a screen dan ma ka a gane ka cewa an danna ta ne. To tracking na farko kenan da zaka fara yi. Sai tracking na biyu, za mu koya maka yadda za a yi kai tracking ɗin wayarka ko a ina take, kuma ko da an yi tafiya da ita ta kai daga nan zuwa kilomita 1000 aƙalla, haka tafiyar za ta kama maka a at least wajen wuni guda kenan. To abin da za mu fara yi maka a nan gurin shi ne, yanzu za ka zo ka zoom haka nuna mutane. Akwai wasu abubuwa da na gaya maka fa na farko da za ka fara yi. Farin face, za ka zo ka fara duba IMEI ɗinka. Idan ka duba, ga wani abu an rubuta device information, Tecno WX3P IMEI 35 35 98 0 R2 14. To wa'annan lambobin, ko da baka san IMEI ɗinka, zaka ji an ce ma ai za ma tracking he da kwalin wayar ka, sai da waye, sai da waye. A'a, ba he da shi ba. Insha Allah ka tare da mu Arewa, insha Allah za mu koyar da kai za a kai tracking ɗin wayar ka ba tare da ka nemo wayar taka ba da wannan abun naka. Yanzu saura abu ɗaya zan nuna maka kafin na mai wannan, don saboda shi wannan na tracking ɗin da zaka yi shi dogo, yana da tsayi. Zan nuna maka yadda za a yi idan kuma an karɓi ka ba so kake kai tracking ɗinta ba, ma'ana malamin ka ya karɓe maka ko kuma wani abokin ka ya karɓa, baka so ka ga wani sirrin ka a ciki. To akwai da za ka yi ko da baka sa mata password ba. Yanzu idan muka duba wannan waya, ai babu sa password akan ta. Kun ga gashi, gashi yanzu, kaga yanzu haka ba password akan ta. To bara nuna maka za ka yi ka sa mata password. Yanzu zan sa wannan waya password. Kaga na danna yanzu, kaga na dawo, kaga ba password akai. To ina so in sa ma wannan waya password da abokina ya karɓa ko malami na ko dai wani wanda bana so da ya ga sirri na. To bara ku gani, kun ga yanzu gashi na kashe ta kamar haka, na ajiye. To bari in sa mata password ta cikin wannan waya abokin na, rufe ta ba tare da ya sani ba. Kuna gani da kyau? Zaka duba da kyau inda aka rubuta security, security, sai ka taba, sai ka zo ka rubuta abin da kake so. Misali ina son rubuta M guda shida, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ɗaya kenan. Na zo na sako ƙasa, na sa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To sai in je in yi next, sai in yi okay. To insha Allah waya ta yanzu za ta shiga security ba tare da ko da ina ina ne, ko da ina da kilomita 1000 ne. Kaga tafiya kusan wuni guda kenan, da wasan kwana ma da wuni, za a ci kusan 24 hours, wayar ka ta shiga security. Kana zuwa ka taɓa wayar ka haka, abokin ka na cikin aiki da wayar ka, yana buɗe ta kawai daga ta shiga security. Da ya danna haka zai zo da wayar ka ta shiga security. Idan zaka bashi lokuta kaɗan, to shikenan zaka ka rufe wayar ka. Da zarar ka sake kunna wayar ka ka rufe ta, to insha Allah za ka ta shiga security. Yanzu idan ka duba, gashi na saka password ɗina a wannan, a wannan nake so password ɗin yayi. Zaka bashi kamar adadin minti 5 ko minti 8. To in ka bashi haka, insha Allah password zai shiga. Na riga na rubuta password ɗina a nan gurin ɗazu na nuna ma, na sake rubuta a nan gurin, na je na taɓa nan gurin, na haka, sai na done. To in ka bashi minti 5, insha Allah zai nuna maka ina password ɗin zaka yi. Kana zuwa wannan wai ka taɓa ta haka, zai dawo, za ka ga akwai password a ciki. Dole ka yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida kafin zai shiga. Kaga da ainihin na nuna maka wayata ba password a ciki, amma saboda an ɗaukan waya ba na so a sauri a gane. To ta ya zan yi in sign in ɗin Gmail ɗina a cikin wayata? To ta nan ne zan iya dabara in sauri in je na je na zuwa, sai in samu yadda zan yi in rufe wayata da waya abokina. To kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Computers. Insha Allah za mu koya muku yadda za a yi a ainihin gano wayar ko a cikin sauƙi idan ta samu ta ɓata ko kuma ta faɗa wani guri tana silent, ka rasa yadda za a yi, ko da babu sim a ciki, in dai kai sign in Gmail ɗinka, insha Allah wayarka ba ta ɓata ba insha Allah. Kuma na manta ban nuna muku ba, akwai wani abu nuna muku a nan a ƙasa, za ku ga shi, gashi nan kuna gani. Idan ma wayar ka haƙura ita, kana ganin cewa lalle kai ka haƙura da wannan wayar, ba za ka iya amfani da ita ɗin ba, ka ƙyale rusu, amma ba ka so a ga sirrinka, to ko da ba password a ciki, kana shiga Gmail ɗin naka, akwai inda aka rubuta erasing device. Kana taɓa erasing device haka, da zan taɓa nan gurin, na yi formatting ɗin wannan wayar.
Ina taɓa nan gurin, na taɓa yanzu haka na yi formatting ɗin wayan, saboda akwai document da nake so a cikin wannan, bana so in formatting shi ma na yi muku covering. To shaura abu ɗaya, ko kuma in ce ma abu biyu. Wannan location ɗin da yake nuna a nan gurin, kun gan shi nan gurin, wannan location ɗin, wannan shine ta yadda ko da wayar ta yi nisa, ta tafi daga nan zuwa kilomita 1000, ko da an kashe wayar, insha Allah za ka iya gano wannan waya a ina take, a wannan gari take, kuma a wannan area take. In kuka duba, akwai wani arrow gashi nan, za ka gani, zan sake maka zooming ɗinsa, ka gan shi? Akwai wani arrow gashi nan ta nuna min inda nake, gashi nan za ku ga ta nuna maka inda kake. To wannan arrow shi ne ke bi maka wayarka, kai kuma ga ka a nan gurin, wannan arrow shi ne ke bi maka wayarka. To insha Allah da wancan da za ku yi tracking ɗin, insha Allah kuna tare da mu a Arewa Computer TV. Insha Allah za mu kawo muku yadda za a yi ku yi ainihin tracking ɗin da shi, saboda yanzu mun nuna maka yadda za a yi ka gano wayarka a cikin mutane ta ɓata yanzu shaf shaf, ko da mutum ya kashe ta, to kai sauri karɓi waya abokinka, ka yi wannan process da na nuna maka, ka yi playing ɗin wannan sound ɗin wayar, ko da an kashe ta za ka ga tana ta sound a cikin mutane, za a ganta. To insha Allah da wannan nake godiya, ina gaya muku da Allah wanda bai subscribing ba ya taimaka ya mana subscribing, domin ta nan ne za mu samu hanyar da za mu dinga ainihin kawo muku shirinmu. Da wannan nake cewa assalamu alaikum, sai time na gaba kuma insha Allah.